To amma kafin in je, akwai ɗan tsokaci kaɗan da nake so in yi game da na san da dama ƙila waɗansu sun gani a social media akan wani bawan Allah, saboda na ga sunansa ko na ga wannan ɗinsa, WhatsApp ɗinta ne, da ake kiransa something waye Alɓotawi, wadda akwai maganganu guda biyu da na yi, sai maganganun ya zama kamar warwaran juna ne, musamman akan wani bawan Allah wadda kwanan nan ake cece kuce a kansa game da karatu ko ɓata karatu ko rashin karatu. Wala Allah za a ga clip ɗin wanda karatun ma ina jin na yi shi a can Dutsen Tanshi ne, wadda nake maganan cewa shi wannan bawan Allah da ake magana a kansa dakta ne na karatu, ma'ana ana cewa Dr. Jamil. To sai na ce wannan dakta ɗin da aka sa dakta ne na karatu. Sai gashi kuma karatuna na baya ina maganan cewa ya je ya koyi karatu, ya koma makaranta ya karatu. To kaga a zahiri wannan magana akwai warwaran kai a kai, ko ba haka ba ne? To amma me yasa, yaya aka yi wannan magana ya faru? Shine dalilin da yasa zan yi magana a kai. Ban so in yi magana ba, amma yaya aka yi hakan ya faru? Ka tabbatar kuma ka kore. Eh, wannan ba wani abu ba ne, wani sabon abu ba. Wala Allah a yanayin labari ne da ya zo ma, labarin kuma wadda kake da siƙa kake ganin kamar cewa ba za a samu akasinsa ba, kuma daga baya aka samu akasi. To wannan dole ka warware magananka. Duk da cewa wannan ina so ne a ɗan taƙaice kawai ba shi amsa, da kuma wanda yake mamakin ya aka yi haka ya faru. Abin da ya faru a takaicen takaitawa zan iya gaya maka yana daga cikin ƙarairayi guda huɗu da shi wannan bawan Allah ya mun, wadda kuma ban bashi ba, na turke shi a cikin mitin, wanda aƙalla mitin ɗin nan da aka yi a masallacin Dutsen Tanshi ba a gaza mutane 20 ba. Na tuhume shi da wannan ƙarairayi guda huɗu, wadda ba dole ne in irgo su ba, sai dai idan manasaban hakan ya faru a gaba. Amma dai zan faɗi wadda yanzu kai kake tuhuma na a kai, shine maganan cewa na ce dakta ne na karatu, yanzu kuma na ce a je a nemi ilimi. Wancan magana za mu tsaya a gaban Allah da shi da ni, kuma inda muka tsaya muka tattauna zai ba da saida ranar tashin alkiyama. Kuma na san yana ji, idan kuma ba haka aka yi ba zai iya gaya wa duniya ba haka ba ne. Ni da shi a lokacin da ƙadiyya ta iyaka na abu da iyaka na sayin ta taso, ya zo majalisi, wanda zan iya cewa shine farkon zuwansa majalisi da har ya hau kujera, shi ma ya faɗa abin da zai faɗa a lokacin da malamai suka zo daga sassa daban-daban. Bayan ya ƙare na tambaye shi, don ban taɓa tambayansa ba, ana dai dakta dakta, wadda har nan masallacin ya zo sun gabatar da karatu a matsayin shugaban matasan sunna. To sai na tambaye shi na ce da Allah, wai wannan daktan kinaya ne ko me? Ya ce dakta ne, yana karatu ne amma ya kammala komai ma, kawai yanzu abin da ya rage dan wa'yansu ƙananun abu ne ya karɓi takarda a nan Open University. Wannan maganan za mu tsaya a gaban Allah baki da baki ya gaya mu. To mutumin da ya maka haka kuma kana masa kyakkyawan zato, shin akwai wani kokonto da kake gani akan wannan magana? Kamar ni da kai ne fa yanzu in zo in ce maka wani ai na yi karatu a guri kaza, wadda kuma ni ɗin nan wala Allah kana mun tsammani har zan iya ce ma qala Allahu qala Rasul, ko ba haka ba ne? In gaya maka gaskiya. To daga cikin lokacin yana daga cikin dalilin da Sai na ji kinshin kishin wayan suna ta cewa ba wani ba dakta ba ne, kaza kaza, ana nema a kushe. To ni kuma yanayi gini akan abin da muka yi da shi baki da baki, ba fa jice jice ba, a'a, baki da baki. Shi ya gaya mun yayi, shi ya sa ma ake ɗan laƙa. Don kaga da lokacin ya gaya mun, a'a, shi fa wannan daktan ya jima da shi, ga inda ya samo shi. Dan daman daga cikin abin da ake faɗa sai ake cewa a dakta ɗin na magani ne, ashe dama yana ba da irin maganin medicine, Islamic medicine, sai ake kiransa dakta. To kaga ni bai gaya mun ba, ko ba haka ba ne? Ni abin da ya ce mun, shi yasa ma na tambaye shi, shin daktan na ilimi ne? Ya ce mun eh, karatu ne. A ina? Ya ce a Open University. Da aka zo aka samu akasin haka, bayan an taru an yi mitin a gurin, na bujiro na cewa na ka ji tsoron Allah, kana ƙarya a cikin maganganunka. Ya ce sai na gaya masa ƙarairayin. Na jero abubuwa guda huɗu wanda ba zan faɗi ukun ba. Su wadda aka faɗa suna ji na, sun san an yi. Na fatan mun fahimta. Sai na ce to ka ji tsoron Allah, kaga ka sa har midiya na fito, lokacin ba wanda ma ya fito ya murmun da martani ko wani abu. Na ce kaga har midiya na fito na faɗi wannan magana ɗin. Sai ya ce mun eh, ai an fara karatun ne aka samu akasi lokacin iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wai aka daƙile karatu. Ina ruwan university da iyaka na abudu? Tun a lokacin gaskiya jiki na ya sanyi. Ina ruwan university da iyaka na abudu wa iyaka nasta'in? Ko yanka mutane kake yi dan kana karatu a Open University, ina ruwanta da dakatar da kai? Yanka mutanenka wannan ya shafi menene? Hukuma ne. Na fata mun fahimta. Ita kuma karatu ka je yi, kuɗin ka shagalinka ne, ko ba haka ba ne? Ko tallan kayuka kake a kasuwa, idan ka je Open University kai rijista suka ɗauke ka, za ka ci gaba da karatunka, ko ba haka ba ne? To kalman da ya gaya mun kenan. Kaga tun daga lokacin gaskiya na ɗan fara samun shigowa, gaskiyan magana. Wannan shine gaskiyan magana. Na fata mun fahimta. Tun daga lokacin na fara samun shubuha. To ya kai duk wadda da ire-irenka da kai, wannan shine dalili na, wanda kuma ina da yaƙini Allah ba zai kama ni akan cewa na yi ƙarya ba. Eh, yanzu kaga da naga akasi kuma na fito na faɗa, ba ƙarya ne ba, ba warware kai ne ba. Na fata mun fahimta. Gini ne akan yaƙini na. Ko ibada ne kuwa ka zo kai, misali tsarki, ka zo kai yi gini akan yaƙininka, Allah zai kama ka kai? Ba zai kama ka ba. Na fata mun fahimta. To da haka gaskiyar magana wannan shine, ka shafa wa kanka ruwa, ba sai ka je ka ɓata lokacinka ka sa wannan kaset ɗin ka canja ka ce warwaran kai ko ƙungiyanci ba. Ba haka ba ne. Dalili ne yasa. Kuma wannan magana na farko dalili ne, na biyun ma dalili ne yasa na yi shi. Na fata mun fahimta. Yau da haka wannan kaga a baki na kaji. Idan kaga da ka ɗora kuma shikenan, sai ka je ka ci gaba da ɗora abin da kake so. Amma wannan dai shine hujja na, kuma shine zan kare kaina a gaban Allah. Na fata mun fahimta. Kuma duka guda biyun ba kazafi na yi ba kai. Abin da ya bayyana mun ne. Yawa, ban san menene gaibu ba. Ina amfani ne da abin da yake fili a matsayina na ɗan adam. Mun fahimta? Yawa, don haka siƙanci, siƙa ne da amincewa yasa a farko ma na amince ɗin na yadda. Mun fahimta? Har na fito duniya na faɗa. Yanzu ma wani ƙarina ne, dalilai ne yasa na faɗa. Shi kenan, magana ya ƙare, sai kamar adalci, ba sai ka je kana ta sa wannan kana ganin hakan kamar ko warwaran juna ba ne, warwaran kai ba ne. Mun fahimta ko? Wannan shine iya abin da nake so in yi ɗan ta'aliki a kansa. Allah ya sa mu dace.